La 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 la, na ji na gani soyayya, na yi ra'ayinta tun fari. Zuciya take take marari, kin jiki zo masoyiya. Kalma ta so daɗi na furta ra'ayina, nawa naki ne, kin jiki zo guna. Ki tuna da alƙawarin mumin ya akan so da ƙauna ki duba.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Taskar Masoya, inda muke karanta muku littafin Masifaffen Namiji, wallafar Jamila Umar. Dole kanwar daki kowace ta miƙe, Hafsa da ta ji ta gaji haka nan ta miƙe ta fara haɗa kayanta. Subai'a sai gunguni take yi tana faɗin, kayi aure ma ya Abdullahi ba zai bar iko a kanka ba. Ni fa mijina sai gobe na ce masa zan koma. Hafsa na dariya ta ce, ba dole, zaki iya kwanciyar ki sai gobe. Hararar Subai'a ta sakar mata, Hafsa kuma na yi mata dariya. Subai'a ta ce, mama, ko Umman Sadiq su roƙe shi akan ya bar su su kwana zuwa gobe. Umman Sadiq da ta idar da sallah ta ce, a'a, ba za mu saka baki ba, ya fi mu gaskiya, gara ku koma gidan mazajen ku tunda dai an gama biki, babu amfanin zaman, Allah dai ya bar zumunci. Jin haka yasa kowace ta shirya. Subai'a ta fara tafiya. Awal ya Abdullahi yayi wa magana ya samo mata mai ayar da sau, suka shiga ita da yaran da kayanta. Awal din ne ya raka ta zuwa gida. Suna tafiya shi ma Abdullahi ya kwashe su zuwa gida. Kayan su ne ya ce su bari sai gobe Awal zai kai mata. Ko da Hafsa ta koma sai ciwon baya da ciwon ƙugu, babu abin da ta iya tsinanawa sai kwanciya. Abdullahi sai faɗa yake mata yana shashancin banza kawai. Kin san halin da kike ciki, ba sai ki zauna a gida ba, amma sai ki biye wasu bai atu tana jan ki waje waje, kuna zuwa kamar wasu sakarkaru, ai gashi nan abin da ya ja miki. Ya gama faɗansa ba tare ta tanka ba, shine yayi wa yaran shimfiɗa ya kwantar da su, ita kuma ya sa ruwan zafi yayi mata wanka ya gasa mata jikinta. Ya zo ya shafa mata man zafi ya haɗa mata da tausa. Su Hafsa sai barcinsu suke yi, sai lokacin shi ma ya samu ya shiga wanka, ya zo ya sauya kayan bacci ya kwanta. Shi kansa yana buƙatar tausar domin a matuƙar gaje yake sosai. Kimanin sati 2 da yin bikin Jidar Nazifi zuwa yanzu sun riga da sun zama jini da hanta, amarci ne suke ci kamar ba gobe. Idan ka ga salon da Jidda ke wa Nazifi sai kun riƙe baki. Dama ga ta da rawar kai da karambani, to ya yi mata amfani hakan domin tana gwadawa angonta kuma yana yabawa. Da ƙyar ya bata hutun kwana 3. Daga nan tun da ya koma ba ɗaga ƙafa, yanzu idan ka gansu sai ka yi mamaki. Sun yi ƙiba da su, sun yi ɓalɓal, sun ƙara haske. Da gani suna cikin kwanciyar hankali sosai da kuma jin daɗi. Tun daga ranar Lahadin da su Hafsa suka je babu wanda ya ƙara komawa, sai ta cika sati ɗaya ne ranar Hajiya Lariya ta je ganin ta tare da kai mata wasu turarrukan jiki da na tsugunnu, kuma ta ji daɗin ganin yadda Jiddan ta saki jikinta kamar ba ita ba. Haka ta komawa da Hajiya Sa'a labari mai daɗi, sai ita ma hankalinta ya kwanta. Mariya da Rumana ma sun koma, sai ranar da ta cika kwanaki 8 ne ta matsa masa akan ya kawo ta gidan mama. Suka gaisa, mama ta yi murna sosai. Aiko da Abdullahi ya ji labari ya yi ta faɗa yana cewa kar ya ƙara kawo ta har sai ta zo sallama idan za su koma Kaduna. Haka kuwa aka yi. Gobe Lahadi yake saka ran za su koma Kaduna domin ya gama cinye hutunsa zai koma bakin aiki. Ranar Asabar da ya ɗauke ta a mota suka fara zuwa gidan Hajiya Lariya suka yi mata sallama. Hakika ta ji daɗi sosai, tana ta saka musu albarka. Sun daɗe a gidan kafin su yi mata sallama. Ta ba wa Jida kyautar gumba da kuma haɗin kwakumetin mata da yawa bayan ta yi mata nasiha da kuma wasu shawarwarin zamantakewa. Daga nan gidan Hajiya Sa'a suka yada zango. Daman ta san da zuwan su, an yi musu girke-girke sawan da ya gani. Hajiya Sa'a sai wani sinne kai take yi wai ita mai sarki. Ta ji daɗin ganin yadda Jidda ta samu jin daɗin rayuwa, kuma hakika sai yanzu zuciyarta ta samu nutsuwa. Ita ce ta riƙe su sai gab da magariba suka fito daga gidan bayan ta yi musu nasiha kuma ta saka musu albarka. Gefe ɗaya kuma ta jaddada wa Nazifi kar ya manta da ci gaban karatun Jidda, ya ce mata da sun koma abin da zai fara nema mata kenan tunda jarrabawar ta duka sun yi kyau. Ana magariba suka shigo gidan Inna Abu, tana ta faman maraba da su. Nan ya barta ya alwala ya fita zuwa masallaci. Bayan an idar da sallah suka shigo da Baba Wada, nan ma basu jima ba yayi musu yan nasihohi. Daga nan suka wuce gidan mama. A nan ɗin ko minti 30 basu yi ba suka yi musu sallama. Jidda har da kuka ta rungume mama da Mariya. Awal na gefe yana musu dariya. Daga gidan mama sai gidan Subai'a suka je, sai ganin su kwatsam ta yi, ita ma sallamar suka yi mata. Subai'a ta jajir da ciki ta ƙara bata wasu shawarwari ta kuma tabbatar mata tana yin yadda suka koyar da ita. Subai'a ta ji daɗi sosai, ta ƙara nuna mata kar ta wani damu, Ko da sun koma Kaduna Sakina ta dawo, kar ta fasa abin da ta saba yi. Ta ce insha Allahu. Gidan Abdullahi ne ƙarshe. Suna shiga gidan ana ta kiraye kirayen sallar isha'i. Abdullahi baya gida, bai dawo daga wajen aiki ba, kila ya tsaya a shago ne. Nan Nazifi ya bar ta ya fita masallacin layin su Hafsa yayi sallar isha'i. Sun so tafiya amma Hafsa ta ce wai su bari Abdullahi ya dawo. Sai ƙarfe 9 saura ya shigo gidan. Da ya gansu faɗa ya kama yi wai sun yi dare. Sama sama suka yi sallama, ya ƙara jawa Jidda kunne sosai, kana suka yi musu sallama suka tafi. Har waje Hafsa da Abdullahi suka yi musu rakiya suna ɗaga musu hannu. Da suka koma gida kayansu suka shirya kawai. Shi daman bai da wasu kaya, Jidda ce kawai. Kayan sawa kawai ya ce ta ɗauka, komai na buƙata akwai. Akwatunan ta biyu ta cika da kaya, sai ɗaya na kayan kwalliya da kayan amfaninta. Dama sun gaji, wanka kawai suka yi suka kwanta. Washe gari tun ƙarfe 6 na safe suka ɗauki hanya. Bayan sun biya sun bar wa mamaki ɗin gidan, ɗaya kawai suka tafi da shi ko da wani abin zai taso. Sun isa wajen misalin ƙarfe 10 na safe. Jidda tana ta mamakin girman gidan domin ta ga ya ƙara mata girma akan zuwan da suka taɓa yi. Ɗakin sa ya sauke ta. Daga ganin gidan Sakina bata leƙo shi ba tun bayan tafiyarsa. Zagewa yayi ya taya Jidda suka tsaftace ko ina. Kana ya sake wanka ya ɗauki makullin mota ya fice tare da cewa zai je wajen aiki. Daga nan kuma zai biya yayo musu take away, kada ta yi girki. Ta amsa masa da to, amma ranta babu daɗi zai bar ta ita kaɗai a gidan tun daga dukkan alamu Sakinar bata gari. Zaune yake a ofis ya tsira waje ɗaya ido yana tunani. Dama Hausawa sun ce ka gaida mai gaishe ka. Kimanin wajen wata ɗaya kenan kullum sai Barakat ta yi masa saƙon fatan alkhairi na safe daban na rana daban. Tun baya mai da hankali har dai ya fara maida mata reply ɗin godiya, ko da ba kullum ba, lokaci bayan lokaci. A cikin ransa bai kawo komai ba, hankalinsa ba a kwance yake ba, shi yasa bai fahimci kwana biyu bai ga sakonta ba. Domin tun bayan hidimar bikin nan da ya yi kuɗaɗensa duka suka ƙare, shagon ma babu kaya sosai, ga bankinsa babu wani kuɗi sai ₦30,000 ne ya bari a ciki na siyan kayan abinci. Tun da wata ya yi nisa ga kuma hidimar gininsa, dama shi ya tsaya cak an gama komai, interlock ɗin farfajiyar gidan ne ba a saka ba, sai fenti da kuma kayan fanica domin komai sabo yake so ya zuba. Gashi ba shi da kuɗi ga kuma haihuwar Hafsa dan bai tanadi komai ba, ko biyar bai bata na tanadin haihuwa ba, gaba ɗaya baya cikin nutsuwarsa. Kuma shi ba mutum ba ne mai neman bashi, gara ma ya nemi loan a wajen aikinsu. Alabashi duk wata sai a dinga cirewa cikin albashinsa, dan ya san idan ya je ya nema a waje sai an gama jin sirrinka, da ƙarshe kuma a ce babu. Cikin tunanin mafita ne ta faɗo masa a rai. Wayarsa ya zaro ya shiga wajen ma'ajiyar sako yana duba sakonta na ƙarshe. Wajen kwanaki 2 kenan tun saƙon da ta yi masa da daddare, sakonta bai ƙara shigowa ba. Sai kawai ya fara tunanin anya lafiya kuwa? Bata taɓa tsallake rana ba tun bayan da ta fara tura masa saƙon gaisuwa sai wannan karan. Tuni wata zuciyar ta ce masa ba lafiya ba. Tabbas da farko ya so ya kira layin nata duk da bai ma adana ta a cikin wayarsa ba, domin abin bai ɗaɗa shi da ƙasa ba. Duk da ya fara tunanin inda yarinyar ta dosa a kansa, amma baya tunanin zai bata fuska. Basar da wannan batun yayi ya ci gaba da aikinsa, amma sai zuciyarsa ta kasa nutsuwa, yana ji kamar bai kyauta mata ba. Ko babu komai ka damu da wanda ya damu da kai. Tuna hakan da yayi yasa ya ɗauko lambar nata daga ma'ajiyar sakonninsa ya kira ta. Ta yi ringin har ta gama amma ba a ɗaga ba. Sai ya ƙara kira, nan ma ba a ɗaga ba. Taɓe baki kawai yayi ya share ta, daga nan ya tattara zancen ta ya watsar ya ci gaba da aikinsa. Ya ma manta da ya kira ta, sai da yana gab da tashi daga ofis ya ji wayarsa na ringin. Ya ɗauko ya duba, bai ma gane lambar ba, domin ba lambar wayar ta ya riƙe ba. Ya ɗaga kiran da sallama. Daga can ɓangare ɗaya Bahiya da ke harabar asibiti ta amsa sallamar nasa cikin mamaki, domin ita ta zata ko 'yar ajin su Anti Barakat ɗin ne, duk da ta ga wani at aka sanya wa lambar. Lokacin da ya kira wayar tana jaka, ita kuma ta je siyo magani ne a famasi. Ko da ta dawo kuma bata samu ta duba wayar ba, baki suna ta zuwa kuma suna tare da Hajiya ne. Yanzu ma ta fito raka su ne sun koma gida ita da Bahijja. Hajiya ba za ta dawo ba, Bahijja ce za ta dawo kawo musu abinci, tunda tun shekaran jiya aka kawo Barakat ɗin ulcer ɗinta ya tashi kamar ba za ta rayu ba, haka suka kwaso ta zuwa asibiti. Cikin mamaki Bahiya ta ce, "An wuni lafiya?" Abdullahi ya amsa shi ma cikin mamaki, bai samu zarafin magana ba. Bahiya ta ce, Mai wayar Anti Barakat ba ta da lafiya tun shekaran jiya, muna asibiti ne an ba ta gado." Abdullahi ya ce, "Subhanallah, menene ya same ta?" Ta ce, "Wallahi ulcer ɗinta ne ya tasan mata, amma dai da sauƙi alhamdulillah." Abdullahi ya ce, "Ayya, Allah ya bata lafiya." Ta amsa da amin.
Da haka ta yi masa sallama ta kashe wayar. Abdullahi ya yi jim yana wani tunani kafin ya kaɗa kai kawai. Ƙaramar jakarsa ya ɗauka da makullin mashin ɗinsa ya fice, yana tunanin idan ya koma gida ya yi wanka, ƙila ya je asibitin ya duba ta. Abdullahi bai shigo gida ba sai da ya tsaya a masallacin kan hanya ya sallar magariba, kana ya ƙaraso gidan. Abinci kawai ya ci sama sama ya yi wanka. Hafsa tana falo tana tattara kulolin da suka ci abinci. Sa Amira kuma na ta wasa da Amir. Kwashe komai ta yi ta kai kicin. Ta rufe kicin ɗin, kana ta dawo ɗaki. Bedroom ɗinsu ta wuce kai tsaye. Abin da ya bata mamaki, ganin Abdullahi a tsaye yana saka links ɗin hannayen rigarsa. Cikin mamaki ta ce, "Abban Amira, fita za ka sake yi?" Fuskarsa babu walwala ya ce, "Eh." Mamaki ne ya kama ta, ganin inda ya shigo gida bai cika fita ba, ko wani waje za shi kafin ya shigo gida yake zuwa uzurinsa, idan kuma ya shigo da wuya ya sake fita sai kuma gobe. Kallonsa ta ƙara yi ganin ya isa gaban madubi yana taje kansa, kafin ya ɗauki hularsa ya saka yana duba kansa a madubi. Kasa haƙuri ta yi ta sake tambayarsa, "Ina za ka je, abban Amira? Na ga dare yayi kuma baka saba fita idan ka shigo gida ba." Dagowa yana kallon ta cikin mamaki yadda ta damu da fitarsa. Bai saki fuska ba ya ce, "Eh, ta kama ne, zan je asibiti ne na duba mara lafiya." Daga haka kawai ya wuce ta zuwa falo, ta kaɗa kai ta biyo bayansa. Kiɗin mashin ɗinsa ya ɗauka yana wasu Amira tsawa akan su daina mugun wasa. Dole suka nutsu. Kallon Hafsa yayi yana faɗin, "Sai na dawo." Jikinta a sanyaye ta ce masa, "A dawo lafiya." Tana kallon sa ya fice, ƙamshin turarensa kuma ya samu wajen zama a falon. Ƙasan kafet ta koma ta zauna ta miƙe ƙafa, amma a cikin ranta haka kurum take jin babu daɗi. Wani tunani ne ya so shiga ranta game da fitar da Abdullahi ya yi, sai ta yi saurin kauda wannan tunanin. Ta kira Amira ta ce ta ɗauko school bag ɗinta, ita da Amir su zo su yi homework. Aiko da gudu suka shiga ɗakin su. Amir na faɗin shi zai ɗauko jakarsa da kansa. Da kallo Hafsa ta bi su domin daga fuskar ta ba ta da walwala. Ko da Abdullahi ya fita sai da ya tsaya ya sai ayaba da lemo da kankana da kuma maltina guda 10 ya haɗa da su. Kana ya wuce. Yana zuwa asibitin ya faka mashin ɗinsa, ya kira wayar Barakat ɗin, sai Bahiya ta ɗauka. Ya ce mata gashi ya zo, a wani ɗaki suke? Ta ce suna wajen female ward ne a miniti. Kashe wayarsa ya ɗauki ledar da ke gaban mashin ɗinsa ya wuce, da ke asibitin ba baƙonsa ba ne, ya san ɗakunan. Cikin lokaci kalilan sai ga sha ƙofar ɗakin, turawa ya shiga da sallama. Da Salisu suka fara haɗa ido, sai Barakat wacce ke zaune ta jingina bayanta da filo. Bahijja na bata fatan wake a baki tana karɓa da ƙyar. Dukkaninsu yana shigowa suka bi shi da kallo. Baki Salisu ya buɗe yana kallonsa cikin mamaki. Barakat kuwa da ke zaune sai da ta ƙara buɗe idanuwanta ta ƙara tabbatarwa kanta shi ne dai ba gizo ba ne. Bahiya da Bahijja kuwa kallo suka bi juna da shi domin a karon farko sun fara tunanin ina suka san wannan fuskar. Gefen gadon Abdullahi ya ƙarasa ya ajiye ledar hannunsa kafin ya bawa Salisu hannu suka gaisa tare da tambayar juna ya iyalai. Salisu duk da yayi mamaki bai tambayi Abdullahi ba, shi kuma bai ce masa komai ba. Ya dai juya ɓangaren Barkat wacce ta sakar masa ido tana kallonsa. Cikin sanyin murya ya ce, "Sannu, ya jikin naki?" Cikin muryar ciwo ta ce, "Na ji sauƙi." Kada kai yayi yana faɗin, "Allah ya ƙara afuwa." Ta amsa da "Amin, nagode." Tana ƙara gyara zaman doguwar rigar da ke jikinta. Salisu ya ce, "Abdullahi, rabona da kai tun ranar ɗaurin auren Nazifi. Haɗuwa fa ta yi wahala. Ango kuma an koma Kaduna ko?" Abdullahi ya ce, "Wallahi fa sun koma Kaduna tun satin can. Hala kun yi waya ne?" Salisu da ke tsaye ya ce, "Eh, mun yi magana da shi. Ya ce min ya koma bakin aikinsa." Abdullahi ya ce, "Haka ne, hutunsa ya ƙare." Salisu ya ce, "Masha Allah, Allah ya ba su zaman lafiya." Abdullahi ya ce, "Amin, ya su Hajiya?" Salisu ya ce, "Hajiya lafiya kalau, ɗazun nan ta bar asibitin. Ni ma yanzu na shigo ina shirin wucewa ne ma sai ga ka. Ke Bahi, ba shi kujera mana ya zauna." Bahi ta yi saurin miƙewa tana turawa Abdullahi kujera. Kai ya girgiza yana faɗin, "No, na gode, ni ma ba zama zan yi ba, wucewa zan yi, dare yayi. Allah ya ƙara afuwa." Dukkaninsu suka amsa da amin. Bahijja da Bahiya kuwa a kalaman yayansu suka tuna inda suka san Abdullahi, suna ta mamakin menene ya haɗa shi kuma da Anti Barakat. Ba su da amsar wannan tambayar. Abdullahi ya yi musu sallama zai tafi. Salisu ya ce su fita tare. Ya ce Bahijja ta shirya ya ajiye ta a gida tunda Bahi kaɗai ke kwana da Barakat ɗin. Godiya suka yi wa Abdullahi, ya ce babu komai. Barkat da ke zaune tana jin kamar ta warke gaba ɗaya. Ya kalle ta yana faɗin, "Sai an jima ko? Allah ya ƙara afuwa, sai mun yi waya." Kai ta gyaɗa masa tana faɗin, "Na gode sosai." Daga haka suka fice daga ɗakin. Bahiya da ta tafi rakiya suna baya suna gulma ita da Bahijja. Barakat kuwa suna fita ta silale ta faɗa kan gado tana wa Allah godiya. Farin ciki kamar ya kashe ta. Wayarta da ke kan durowar gadon ta rarrafa ta ɗauka ta shiga ma'ajiyar saƙonni ta tura wa Abdullahi, "Na gode sosai da kulawarka."
Lokacin da ya ji shigowar saƙon, suna sallama ne da Salisu, shi yasa bai duba ba. Salisu da Bahijja suka shiga motar Salisu, ita kuma Bahiya ta koma ciki, shi kuma ya tada mashin ɗinsa ya bar asibitin. Kusan a tare dukkaninsu suka fita da Salisu. Ganin tara ta wuce yasa ya yi gudu da mashin ɗinsa ya isa gida. Ko da ya koma, tuni sa Amira sun yi barci. Hafsa ma ta bingire a saman kujera. Shi ne ya kashe wutar ɗakunan da na waje, ya gyara wa sa Amira kwanciya, ita kuma Hafsa ya ɗauke ta zuwa ciki. Sai lokacin ne ta farka ta ce, "Abban Amira, sai yanzu ka shigo?" Kai tsaye ya ce mata, "Eh, na shigo kin kwanta kin bar ƙofa a buɗe." Hamma ta yi kafin ta ce, "Wallahi ina jiran dawowarka ne, bacci ya kwashe ni." Yana cire rigar jikinsa ya ce, "Ai fa na ga alama ai, tunda kika samu wannan cikin kika zama raguwa." Baki ta tura tana kunkuni, sai ta bashi dariya. Ya murmusa yana faɗin, "Ƙarya nayi? Ki rantse da Allah baki zama raguwa ba. Banda barci babu abin da kika iya tsinana wa kanki. Ballantana ma ni na saka ran za a ji tausayi na." Jin haka yasa ta juya baya tana faɗin, "Sai da safe." Dariya ce ta kama shi yana faɗin, "Zaki sani ne yarinya, zan kama ki." Kayansa ya cire ya sauya da na bacci, wutar ɗakin ya kashe, kana ya zo gefen Hafsa ya kwanta ya ja musu bargo. Ya jawo ta jikinsa ya rungume yana sakin ajiyar zuciya. Tana jin sa sai ta ƙara limshe ido. Kuma ya san bata yi barci ba, hakan ya sa ya ɗora hannunsa akan cikinta yana shafawa. Da sauri ta make hannun nasa, dariya yayi yana faɗin, "Awu, baki yi barci ba?" Da sauri ta ce, "Allah na yi bacci, ba kai ne ka tashe ni ba?" Ta faɗa a shagwabe tana tura baki. Hancinta ya lakuce yana ƙara rungume ta a jikinsa. Washe gari kuma sai da ya je ofis kana ya buɗe saƙon Barakat. Murmushi kawai yayi sai ya kira ta. Wannan karan ita ce ta ɗauka. Ya tambaye ta jiki, ta ce da sauƙi, ƙila ma an jima su koma gida. Ya ji daɗin hakan sosai, ya yi mata fatan samun lafiya kafin ya yanke kiran. Yana shirin tashi daga ofis ya ga saƙonta na an sallame su daga asibiti. Bai kira ta ba sai ya tura mata sako da cewa, "Alhamdulillah, Allah ya ƙara miki lafiya." Abdullahi bai ƙara kiranta ba sai da aka kwana biyu da sallamarta. Kana ya kira ta yana tambayar ta ya jikinta. Ta ce masa ai ta samu sauƙi sosai, yanzu haka ma tana shirin komawa makaranta ne saboda suna test ranar Litinin. Har ma yana tambayar ta, ta samu wajen zama ne? Ta ce a'a, hostel kawai za ta je wajen Bahiya su yi squatting. Fatan alheri ya yi mata kafin su yi sallama da juna. Barkat tana jin cewa a cikin ranta lokaci kaɗan kawai ya rage burinta ya gama cika akan Abdullahi. Su Bahiya ne suka gaya wa Hajiya labarin zuwan Abdullahi asibiti da kuma kiran da yake mata. Ita ma ta yi mamaki sosai. Haka ma Salisu da ya zo ta tambaye shi ko ya san wani abu da ke tsakanin abokinsa da Barkat ɗin, ya ce wallahi bai sani ba. Shi ma yadda ya gan shi a asibitin ya ba shi mamaki matuƙa, tunda bai masa maganar ba shi ma bai masa ba. Hajiya ta ce Allah ya sa mu ji alkhairi, domin tana hasashen wani abu, Allah ya tabbatar mata. Su Bahiya da Bahijja kuwa gajiya suka yi da tambayar Barakat me ke tsakaninta da Abdullahi, amma ko kallo ba su ishe ta ba, ba su damu ba, sanin halinta na kyaliya da banzatar da mutane. Haka har ranar Lahadi ta yi, ita da Bahijja suka tattaro suka koma cikin makaranta. Dama ciwon Barakat ɗin ne ya dawo da Bahiya ɗin, Bahijja kaɗai suka bari a gida. Aina tana makaranta amma ta kusa dawowa domin exam za su fara, a yi hutu sai su dawo gida. Abdullahi bai ƙara neman Barakat a waya ba, ita ma bata ƙara kiransa ba. Sai dai kowane safiya da yammaci da saƙonta yake cin karo, har ya riga da ya saba da saƙonta. Idan bai gani ba har damuwa yake yi, domin a cikin saƙonnin nata tana ɗauke ne da kalamai na nuna damuwa sosai da kuma addu'o'in fatan alkhairi da nasara da kuma ci gaban rayuwa. Uwa uba kuma tana tambayar lafiyar iyalansa. Tun baya mai da hankalinsa har ya zamana shi ma yakan tura mata da saƙon barka da Juma'a, duk a zuwan kulawa ne da kuma yabawa. Ranar wata Juma'a ya shiga cikin makaranta sai ya kira ta ya ce tana ina, ta ce ai tana cafeteria. Sai kawai ya ce ta jira shi gashi nan zuwa. Aiko babu jimawa sai gashi. Barkat ta yi mamaki sosai kan yadda abubuwa suke ta zuwar mata da sauƙi. Nan suka zauna suka gaisa, ta sa aka kawo masa ɗan abin taɓawa. Yana ta yi mata tsiyar sai ya ci tunda dai 'yar makaranta tana da kuɗi, ita kuma sai murmushi take yi cikin jin daɗi. Sun ɗan jima tare a wajen suna hira. Farkon magana ce kan harkokin karatu kafin su gangara kuma kan harkar rayuwa. Shi ne ya ɗauke su wajen awa ɗaya suna hira. Ya fahimci Barkat tana da ilimi sosai da kuma wayan sanin zamantakewar rayuwa. Ganin yamma ta yi yasa ya yi mata sallama, da zai tashi ya biya duka kuɗin abin da suka ci. Barkat ɗin ta ɓata rai akan ita ce za ta biya, ya hana ta. Dole haka ta haƙura. Tare suka jero har zuwa wajen da ya faka mashin ɗinsa, nan suka yi sallama akan sai sun yi waya. Ya hau mashin ɗinsa ya tafi. Tun yana hanya ya ji shigowar saƙo, sai da ya isa gida ya duba, ya ga saƙon godiya ne masu cike da kalaman jan hankalin ɗa namiji daga Barakat. Abin ya masa daɗi sosai, sai da shi ma ya maida mata saƙon godiya tare da kalaman jinjina a gare ta. Daga ƙarshe ya yi mata fatan samun nasara a test ɗin da suke rubutawa. Lokacin yana falo ne Zaune kan ɗaya daga cikin kujerun falon, Hafsa ma tana zaune a ƙasa ta miƙe ƙafa, Samira kuma na gefe suna wasa. Magana ma take masa akan za ta fara zuwa awo, amma gaba ɗaya hankalinsa baya tare da ita. Ganin haka yasa ta ɗago tana kallonsa, sai ta ga yana murmushi shi kaɗai. Mamaki ne ya cika ta, ta yi galala tana bin sa da kallon mamaki. Domin abin da bata sani ba shine Barkat ɗin ne ta yi wa Abdullahi maganar ko za su koma WhatsApp ne, sai ya ce mata me zai hana, dama ai yana online, sai gashi ta masa magana. Ƙorafi ta fara yi masa na yadda ta girmama shi a matsayinsa na bakonta, amma shi kuma sai ya biya kuɗin komai. Shi kuma sai ya yi mata wasa ya ce wata rana zai zo su fita tare, sai ya ƙarar da duka kuɗin kashewarta na makaranta. Tun Hafsa na kallon Abdullahi tana mamaki har dai ta daina tana kallon sa. Tun Hafsa na kallon Abdullahi tana mamaki har dai ta daina tana kallon sa, ya tashi ya shige ciki bayan ya ce mata ta kai sa Amira ciki. A cikin zuciyarta tana mamakin me ya ɗauke wa Abdullahi hankali wanda ya sa ko maganar ta bai saurara ba. Ba ta da wannan amsar, dole ta kira Amira ta ce ta kama hannun Amir su je su yi fitsari ta zo su kwanta, domin tunda ta zauna ta ji bayanta ya kage ba za ta iya tashi ba. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Nai nazarin soyayya.